Yanzu sai mutum ya zauna sai ya rubutu, sai publishing a jarida. Me yasa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Yau ba dole Allah ya haɗa jaridar This Day da Boko Haram ba? Haka siddan jaridar binnan This Day, haka siddan ta tashi ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akan me? Kuna da ofishi a Kaduna? Hausawa Musulmi na sayan jaridar ku? A cikin ma'aikatanku akwai Musulmi? Me manzon mu ya muku? Haka siddan suka tashi suka zagi Annabi a jaridar This Day. Yara ne 'yan Tudun Wadar Kaduna fa suka je da 'yan Rigasa suka je suka ƙona ofishin. A wannan lokacin aka ɗan yi hayaniya. Amma ina son ka tsaya ka ji menene ya kai. Beauty contest aka ce za a yi. Beauty contest a ina? A garin Maiduguri. Da yaushe? Cikin watan azumi. Karuwai ne za a kawo su daga ko'ina na Najeriya su je su taru a fitar da wadda ta fi kowace iya karuwanci. Da watan azumi a cikin garin Maiduguri. Garin Maiduguri garin Musulmi ne 100%. Me yasa a Maiduguri? Me yasa ba za a je a yi a Bayelsa ba? Me yasa ba za a yi a Ebonyi ba, inda za su yi maraba da abin? Me yasa za a je a yi inda zai tada fitina? Daga nan za a gane cewa ba a nufin zaman lafiya a ƙasar nan. Sai Musulmi suka nuna ba su yadda ba. Sai wata shegiya la'ananniya sai ta rubuta shafi guda, wai za a zo da 'yan mata kyawawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, 'yan matan da yake ko Muhammadu annabin Musulmi ya gansu sai ya taya. Wannan ba zagi ba ne? To da gwamnatin Najeriya ta so zaman lafiya, abu na farko sai ta ce a kama wannan mata. Abu na biyu sai ta ce wannan gidan jarida a rufe shi. Sannan sai a kai su kotu, sai a hukunta su, sai ku Musulmi sun kwantar da hankalinsu. Amma jahilai daga cikin fasikan Musulmi aka samu suna cewa, a to don sun faɗa haka ra'ayinsu ne suka faɗi. A wannan shine freedom of expression? Is this the freedom of expression? Ma'ana kana da 'yancin ka faɗa abin da ka so, daga ciki har ka zage ni. In ka zage ni sai a ce a ra'ayinka ne a kaina. To ni ma yanzu ra'ayina a kanka sai in fito in zage ka, zama zai yiwu kenan? Wace irin ƙasa ce muke ciki? Ina dattawa? Ina masu ilimi? Ina sarakuna? Me yasa ba za ku fito ku yi magana ba? To me yasa ba za ta hargitse ba kuwa? Mutum ya yi laifi sai manyan ƙasa su fito su ce wai ra'ayin shi ya faɗa? Kuma wai sai a sami munafukan tashoshi na rediyo ko talabijin sai su zo wai har a sa discussion, wai sai ka ji wani ya zo ya ce su ma Musulmi suna da 'yancin su faɗi abin da suka so akan Annabi Isa. Shine sai wani ya buga waya ya ce to yanzu amma haka daidai ne? Sai wai shi ne magana yake cewa in sun ga cewa haka daidai ne ba sai su yi ba. Kaga ya kauce daga magana kenan. Ma'ana yanzu wani ya tsogali faɗa, yanzu kenan wani shi ma ya rama kenan. Ina magana gwamnati? Ku sake dawowa magana da nake faɗi, rule of law da ake cewa aiki da doka shine fa aka rasa. I am sorry to say there is nothing with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Ba constitution ɗin Najeriya ne matsala ba, amma kiyaye dokoki da yarjejeniyar shine matsala. Ina son ku dubi wannan matsalar. Haka ya faru a Kano. A ina? A Kano. Kafirai za su iya siyan Ƙur'ani izu 60 su je su aje a Enugu su yi mishi fitsari a tsaye, ba wanda zai tanka don garinsu ne. Amma a cikin Kano, a Sabon Gari, kafiri ya siyo Ƙur'ani izu 60 ya aje shi a toilet. Kullum ya kashi sai ya yago yago sai ya katse. Tsakani da Allah, ba toilet paper ne? An yi Ƙur'ani ne don ya zama toilet roll? Tsakani da Allah, a ina aka yi wannan? A Kano. Me yasa bai je yayi a Enugu ba? Me yasa bai a Akwa Ibom ba? In yayi a can ba murna za su mai da shi pastor ba? Ya zama man of God don ya wulaƙanta littafin Musulmi? Amma sai aka yi a Kano. Da aka kama shi, me ya kamata a yi? Sai a hukunta shi. Sai aka je aka aje shi kawai a gidan kurkuku na Gwauron Dutse. Me ake jira? Ana jiran ne wai tension Ɗaukar zafi da musulmi suka yi, in hankalinsu ya kwanta sai a ɗauke shi sai a gudu da shi. Shine matasa suka sha dare. Daga ciki har da wannan CBN gwamna fa, Sunusi Lamido Sunusi, shi ya jagorancin abin. Kai, ustazu ne da ya shiga banki ne yanzu ya cire gemu. Tare muke, wandon shi da ƙyar ya wuce gwiwa, da ƙyar, gemun shi kuwa ka ce shi da Shekul Islam. Wannan Sunusi Lamido Sunusi nan, da shi aka yi wannan operation din. Aka je tsakar dare, ƙarfe 3 dare ko 2, aka je aka fasa gidan Goron Dutsen nan, kurkukun nan, aka fito da kafirin nan, aka yanka kanshi, aka soke kanshi a mashi, aka kewaya. Duk mutumin arziki sai da ya sa matasan nan albarka. Shine na gaya muku Bashir Ɗan Dago ya waƙa a wannan munasaba, ya ce: "Sojojin Muhammadu, gaishe ku a yau, Giduwai na lahira." Mu kuma muka amsa: "Sojojin Muhammadu, gaishe ku a yau, Giduwai na lahira. A 'yan kwanakin baya ne Giduwai ya samu yabo, ya katsa kashi da Alƙur'ani wanda da shi muke fahari." Haka aka yi waƙar nan jama'a, mu ne masu anshin tayi ƙasar ɗin yana nan. Ina fata an gane. Allah madaukakin.